Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Tun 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 a fari nake nazarin so, na gane cewa da ke na yi dace. Zo ki faɗa mini sirrin so, zuci ta shaidan da kin iya zance.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Na Yi Dace, wallafar Maryam Aminu. Girgiza kansa Sale ya ce, "Hajiya, saki masifa ne a al'umma. Ba na so na saba da saki, sannan Hajiya, ki yi haƙuri da abin da zan faɗa. Na auri Bilkisu, zaɓi na, kin ce bata yi miki ba. Na yi miki biyayya, na rabu da ita. Kin bani Hadiya, na karɓa saboda biyayya, duk da Hadiya ba zaɓi na bace, ba zan sake ta ba saboda umarninki. Idan har Hadiya tana miki ba daidai ba ne, zan nema mata gida na raba ki da ita, ina ganin hakan zai fi." Cikin fusata Hajiya ta ce, "Au, laifina ma kake son ka gani ko Sale? Wato dukan abin da ya faru laifina ne ko? Ita Bilkisun da tana haihuwa zan raba ka da ita ne? Sannan babu inda zaka je da Hadiya, anan za ta zauna." Shiru yayi. Hadiya kuwa tunda ta zauna ta sunkuyar da kai, ko dagowa ba ta yi ba. Hajiya ce ta gama bambaminta suka tashi suka fita. Suna fita Hadiya ta kankame Sale ta ce, "Honey, tsoro nake ji, yanzu haka zan ci gaba da zama da Hajiya? Wallahi honey, za ta saka ka sake ni ko kusa ko nesa. Nawa nake da zan zama bazawara? Honey, na taɓa ɓata maka, na taɓa saka ka yin abin da zaka ji kana son saki na, me yasa Hajiya bata son ka ne? A tunanina tunda ta ce na aure ka za ta so ni, amma a kunne na naji tana cewa ta tsani ta ga wata mace tana cin dukiyarka. Honey, ka taimaka min, ka sama min mafita, kar su yi min abin da suka yi wa Bilkisu, wallahi bana so na haukace." Kuka wiwi take yi tana riƙe da Sale, dafa ta yi yana tausaya mata, ga yarinta, ga ciki, sannan ga matsalar family ɗinsa. Tabbas dole ne ya nema musu mafita kafin su sanya mata ciwo, domin ya amince da dukkan abin da ta faɗa masa, tunda ya san abin da suka aikata, ko me aka faɗa amincewa zai yi. Rarrashinta yake yi da kalamai masu daɗi, duk da har yanzu bai fara santa ba, amma tunda tana ɗauke da cikinsa dole ne ya bi ta a hankali. Sannan idan ya biya mahaifiyarsa ya san cewa ba zai taɓa zaman aure ba. A shagare bayan sun yi breakfast, da kansa ya sa Sultana ya roƙe ta ta baiwa Hadiya abinci saboda ba ta iya girki, sannan sun samu matsala da Hajiya. Tsabar son gulma ya sa Sultana yin girki da wuri ta kai wa Hadiya. Bayan ta zauna ta tambaye ta abin da ya faru. Aiko Hadiya bata ɓoye mata komai ba, ta sanar mata. Daɗi ne ya kama Sultana, ta ce, "Ina ma Bilkisu na nan wannan abin ya faru." A can ɓangaren Bilkisu kuwa, Salati take ji a kanta ba tare ta ga komai ba. Idanuwanta a buɗe suke amma ba ta ganin komai sai duhu. Da ƙarfi ta furta, "Mom, Bilkisu gani nan." Na ce, "Mom, ba na gani, la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah." Na ƙarasa domin ni duka tunanina mutuwa zan yi ake laƙaba min shahada. Har yanzu bana ganin komai a idanuwana sai wani shu da nake ji a cikin kaina. Ga salati da ke tashi a ɗakin, sannan kuma ga kukan babies ɗina. Hankalina ƙara tashi yake yi, wanda hakan ne ke ƙara min ciwon kan da nake ji. A hankali na fara ganin mutane a disashe yayin da na ji maganar likita tana faɗin a bar ni ni kaɗai. Allura aka yi min wadda ta ɗan fara dawo da ni hayyacina. Bayan na ɗan warware na ga ɗakin yanzu daga ni sai Aliyu da kuma mom. "Doctor, post eclampsia ne ko? I think so, amma bari mu gani." BP ɗina ya duba, na ga mom ta zare ido tana faɗin, "Oh my God. Post eclampsia ne, za mu bata magani kafin kuma yi mata gwajin fitsari. For now ta samu hutu sosai saboda za ta iya samun wata matsalar." Ni gaba ɗaya hankalina ba akan post eclampsia ɗin yake ba, akan babies ɗina yake da suke canyara kuka. Dannewa kawai na yi, amma ji nake yi kamar na yi tsalle daga gadon na ɗauko su. Aliyu ne ya lura da hakan. Bayan mom da doctor sun fita, ya ɗauko min ɗaya ya miƙo min, sannan ya riƙe ɗayan yana jijjiga shi a hankali. Na yi mamaki da ya iya riƙe yaro domin yawancin maza ba sa iyawa. Jingina na yi saboda yadda kai na yi min nauyi, ji nake yi kamar zai fashe. Matso da baby na na yi ƙirji na na fara bashi nono. Bai wani jima ba ya fara kuka, na cire shi na ajiye a gefe saboda kukansa ƙara min ciwon kai yake yi. Dafe kaina na yi, na cije baki, ji nake yi kamar na fasa ihu, ga ciwon kai, ga kuma kukan yara, ga babu nono, ina zan saka kaina ne? Dawowa mom ta yi ta ɗauki bebin da ke kuka a gefe na, sannan ta ce, "Ki ba su abinci mana Bilkisu." Muryata a hankali saboda bana son magana na ce, "Babu ruwan nono mom."
Ok, bari a samo musu madara, ke ma ya kamata ki ci abinci sai ki sha magani. Mom, ya na ga fuskarta da kafarta sun kumbura, Aliyu ya faɗa cikin damuwa. Idanuna a rufe suke kuma bani da niyyar buɗewa. Mom ta ce, eh, duk alamu ne na post eclampsia. Yanzu je ka samo wa yaran nan madara. SMA za ka karɓo musu, idan ka fita daga nan akwai wani pharmacy za ka samu a ciki. Yana fita mom ta haɗa min tea. Wato murna da farin ciki yana sawa ka manta ma da wani abinci. Ni kaina farin ciki ya sa na manta da yunwar da nake ji. Rabona da abinci yanzu na yi awa 24 kenan. Alamun zamanta na ji a gefe na, ta tallafo kaina ta ɗaura a ƙirjinta. A baki ta dinga bani tea ɗin sai da na shanye duka sannan ta kara min filo na jingina. Magani ta bani na sha, na dafe kaina na ce, wai mom, yaran nan ba za su daina kuka ba ne? Ta yaya za su daina kuka suna jin yunwa? Da zarar sun sha madara za su yi bacci. Na ce ni ma ina jin yunwar ai, amma ban yi kuka ba. Dariya mom ta yi ta ce, ko kin yi ma babu mai ganin laifinki. A hankali na fara ƙoƙarin sauka daga gadon. Kamo ni momi ta yi ta ce, ina kuma za ki je? Na ce fitsari nake ji. To zo mu je, taka a hankali kin ji? A hankali na taka, mom na riƙe da ni, da alamu maganin nan yana da kyau sosai domin har na fara jin daɗin jikina. Gaskiya ɗinkin nan ba dai azaba ba, fitsarin ma sai da dabara. Bayan na gama da wayyo wayyo na fito na tako da kaina na koma gado. Mom na samu da Aliyu kowannen su na bawa baby madara, abin da ya gwanin ban sha'awa. Murmushi na yi na kwanta ina kallon su. Ko ina jama'ar da suka zo suke? Su Rauda ma babu su. Amma na ji daɗin hakan. Dokto ne ya shigo ya yi min allura sannan ya ce sai washe gari za a sallame ni. Babu wanda ke yi min magana a cikinsu, zuwa yanzu kaina ya yi sauƙi. Twins ne suka faɗo ɗakin babu sallama. Mom ta daka musu tsawa ta ce, ba kwa ganin ba ta da lafiya za ku shigo kuna hayaniya? Tsayawa suka yi suna kallon mom da baby a hannunta, wani iri na ji a raina domin tunda nake ban taba jin mom ta ɗaga musu murya ba, bana so a ce saboda ni ko kuma abin da na haifa ta fara. Murmushi na yi na buɗe hannuwana na ce, my babies, come and hug me. Ajiye flask ɗin suka yi suka nufo ni tare da hugging ɗina. Turo baki Nawal ta yi ta ce, kin ga mom ta yi mana tsawa saboda an yi sabbin babies ko? Kuma tinta na ja na ce, Nawal, ai ko babies nawa za a yi mom ta wajen ku ce. Ku kaɗai ne babies. Kawai ta ga bana jin daɗi ne sannan kuma ga twins sun ishe mu da kuka shi yasa ta yi muku haka. Amma ai da mace ake auta kuma ku ne auta. Tabe baki suka yi wai su a lallai an ɓata musu. Sannan Amal ta ɗauko plate ta zubo min abinci, miƙo min ta yi, na ga tuwo ne. Wani farin ciki da na ji domin yanzu shi kaɗai zan iya ci. Miƙo min ta yi ta ce, in ce ta zo da aka ce za a miki farfesu sai cewa ta yi kar ku kai wa ɗan jika na ƙazanta. Ba ku iya komai ba. Amal ta ƙare maganar tana kwaikwayon kakar tasu. Dariya muka yi, mom ta yi murmushi. Har yanzu bebin na hannunta ta ki ajiye shi. Na lura family ɗin nan suna son yara maza sosai. Ina cikin cin tuwo na fara jin bacci. Da ƙyar na samu na cinye kafin na fara bacci. Na samu sauƙin ciwon kaina sosai domin babu wanda ya sake zuwa wurina a ranar sai washe gari. Bayan an duba BP ɗina an ga ya sauka aka yi discharging ɗina. Bayan mun koma gida muka samu twins suna ƙoƙarin kare 'yar tsohuwa sun hau kanta wai sai ta goya su. Miƙo min baby Aliyu yayi ya nufi inda suke ya kama kunnen su. Ƙara suka yi ya janyo kunnen nasu ya ce, kuka sake takura wa inna, haɗa ku zan yi ta tafi da ku sai kun yi shekara a wajenta. Yadda kai kawai suka yi suna ƙoƙarin cire hannunsa a kunnensu. Sakin kunnen nasu yayi ya zo ya karɓi bebin hannuna muka ƙarasa kan kujera muka zauna. Na gaida inna sai ta ce sannu Bilkisu ko? Na ce eh inna. Kin sauka lafiya? Na ce lafiya kalau inna. To barka, Allah ya ƙara lafiya. Kallon mom ta ita ce, na saka an ɗaura ruwan zafi kafin ku huta na san yayi. Inna jininta ya haufa ba za a yi mata wanka ba sai ya sauka. Tafa hannu inna ta yi ta riƙe ƙugu ta ce, lallai ni Larai na ga shakiyancin 'yan zamani, wato dabaran ma ba yara kawai ba har da ku manya. Banda waɗannan turawan sun juya muku tunani, ai wankan ma zai rage mata hawan jini yake ko menene, sai an yi wankan nan yau ehe. Dan Allah inna a bari sai gobe dai ko an ce faruwan zafi zai iya taba mata kai za ta iya suma. Idan ta sha magani jinin ya sauka sai a yi wankan. Ali ya faɗa cikin lallashi, shiru ta yi sanin ta ce to na ji, amma ruwan da aka ɗaura ba za a yi asararsa ba, da shi za ta yi idan ya huce. Haka nan aka barta, zama ta yi ta karɓi bebin hannun mom. Ni dai uwar yara na zama 'yar kallo, kara da kawaici kawai nake yi, amma so nake yi na ji ɗumin 'ya'yana. Yanzu ma ba ni da wani hope domin buɗar bakin mom sai cewa ta yi, je ki ɗakin Rauda ki kwanta ki huta. Sai mu riƙe yaran don kar su dame ki da kuka ko? Kallon twins ta ita ce, Duk wanda ya zo ku ce masa tana barci, an ce ka a tashe ta ko da bana nan. Ga babies ɗin nan dai sai su gansu. Murmushi na yi na amsa wa mom, sannan na nufi ɗaki. Gani nake yi kamar sun fi ni son yaran nan, domin har inna kallon su take yi cike da sha'awa. Yanzu ma duka biyun na hannunta ta hana kowa. Da kewar 'ya'yana na samu na yi bacci, ban tashi ba sai la'asar. Ruwan wanka inna ta kawo min, sannan ta yi min wanka. Mita take yi sosai wai ruwan babu zafi. Ni kuwa sai cije baki nake yi, har wani tururi ke tashi a jikina. Idan wannan babu zafi to na jego ya yake. Bayan na fito, mom ta kawo min twins ɗina na yi feeding ɗinsu, sannan ta dawo ta ɗauke su. Yau na ga inda ake wa uwa iko da 'ya'yanta, ikon Allah. Kwalliya na yi sosai sannan na nufi falo, mamaki na yi ganin akwatina a falo, ga twins na ta shan jagwalgwalo. ‘Yata ta kaina na ji muryar anti, tasowa ta yi da sauri ta yi hugging ɗina ta ce, "Barka da sauka ‘yata, barka, wallahi na ji daɗi sosai." Murmushi ne na ce, "Na gode anti, amma dai ba za ki koma ba sai bayan suna ko?" Ta ce, "Kwarai kuwa. ‘Yata ta haifi twins kuma duka maza, ina na ga ta zuwa." Bayan na gaida sauran mutum biyun da ke ɗakin, muka koma gefe da anti. Kallona ta yi sosai ta ce, "Lallai Bilki ciki ya karɓe ki, dubi yadda kika ƙara yin fresh, da alamu ma haihuwar bata baki wahala ba." Tabɗi anti, wallahi da wahala, labour biyu fa. Na ƙarasa maganar ina kallon twins ɗin. Dafa kafaɗa ta anti ta ce, "'Ya'yanki sun baki wuya ko? Haƙuri zaki, da zarar an yi suna shikenan fa." Sosa kaina na yi cikin jin kunya, sanin ta ce, "Danginmu Allah ya ba mu son ‘ya'ya maza sosai, kuma Allah da ikonsa ba ma haifar mazan sosai, dukkaninmu matanmu da mazanmu ‘ya'yanmu maza ɗaiɗai ne. Mutum ɗaya ce kawai mai maza biyu. Shi yasa da aka ce kin haifi twins maza kowa yake farin ciki. Ki jira zuwan sauran sisters ɗinmu, ganin fuskar babies ɗinki sai ya miki wahala, kayan barka kuwa sai kin rasa wajen ajiyewa." A can ɓangaren su Hajiya kuwa, washe gari tun kafin Sale ya fita sai da ya yi wa Hadiya cefane, yana fita ta nufi ɓangaren Sultana, ta roƙe ta akan ta koya mata girki. Miya suka yi a tare, Sultana na nuna mata yadda ake tsaftace kayan miya da nama, wanda shine abin da ke fara ɓata girki, sannan ta nuna mata yadda ake haɗa miya. Bayanin dahuwar shinkafa ta yi mata, ta ce ta je gidanta ta dafa. Godiya Hadiya ta yi mata, ta tafi da miyarta, ta zauna ta dinga maimaita abubuwan da Sultana ta koya mata. A ƙarshe ma littafi ta nema ta rubuta, domin yanzu da gaske so take ta mallake Sale ko dan uwarsa. Sultana kuwa duk da Hadiya ba ta burge ta, amma ta fi sakewa da ita akan Jumana. Ko ba komai dukkaninsu ba sa son halin Hajiya. Kuma musamman a yanzu da Hadiya ke son gyara wa Hajiya zama, hakan ya yi wa Sultana daɗi sosai. A yanzu za su gane amfanin Bilkisu sai sun yi nadamar rashinta a cikin gidan nan. Sale yana dawowa ta ɗauko abincin ta jera masa, sannan ta tsugunna a wurin. Addu'a take yi sosai Allah ya sa abincin ya yi masa daɗi. Shi ma tunanin ci yake yi, amma ganin yadda ta damu ya sanya ya daure ya kai abincin bakinsa. A hankali ta ce, "Ya yi daɗi don Allah?" Ya ce, "Ya yi daɗi sosai ma." Tashi ta yi tare da hamdala ta fara rawa. Dariya ya yi sosai ya ci gaba da cin abincinsa. Zama ta yi a gefensa ita ma ta fara ci, sanin ta ce, "Amina tana gaida kai, ta ce gobe za ta zo ta yi maka godiya." Girgiza kai Sale ya ce, "A'a, ba sai ta zo ba. Godiyar da kika yi min ma ai ta isa, ita ma kamar uwa take a wurina ai." Ƙaƙalo hawaye take yi sanin ta ce, "Gani nake koyaushe kamar ba ne maka godiya yadda ya kamata, ka ceci mahaifiyata, sai dai na ce Allah ya biya ka. Samun miji irinka a wannan lokaci akwai wahalar gaske." Shiru yayi bai ce mata komai ba. Suka ci gaba da cin abincinsu, ya lura da canji sosai a tattare da ita, fatansa Allah ya sa canjin na alkhairi ne. An yi kwanaki 2 babu wata hatsaniya tsakanin su Hadiya da Hajiya, hakan ya sa hankalin Sale ya ɗan kwanta. Zuwa mahaifiyar Hadiya ta yi domin ganin lafiyarta. Ta taho da Sale takalmi, hira suke yi sosai. Hadiya ta ce, "Ai kuwa zai ji daɗin takalmin nan, dama ina ta rai me zan siya masa a raina saboda alkhairin da yake miki." Mai da takalmin kwalinsa Ammi ta yi ta ce, "Gaskiya yaron yaron kirki ne, kin ga Hadiya, kar ki yi wasa da shi, ba na son shashancin ki yasa ki janyo wa kanki matsala." Hadiya ta ce, "Kai Ammi, ina da hankali fa. Kuma abin da na yi laifinsu ne ba nawa ba, wallahi ba su da imani kwata-kwata. Na san dai banda Allah ya sa ya saki Bilkisu ɗin nan babu yadda za a yi ya aure ni, amma Ammi asiri fa suka yi mata, wai har hauka suka sanya ta. Ni tsoro nake ji ma wallahi kar su yi min asiri ni ma." Murmushi Ammi ta ce, "Mutum mai baki ai ana wuyar cutarsa. Ki taka tsantsan da su sannan ki dage da addu'a, amma kuma duk wadda ta yi miki a cikin su kar ki raga mata, sai dai ki yi takunki cikin tunani da basira. In dai zaki bi hanyoyin da na ɗaya ina nuna miki zaki mallake shi babu boka kuma babu malam. Da addu'a da dabara kawai zaki."
Sannan ki yi maganin su idan suka takura miki. Idan ba su takura miki ba, ki fita daga harkar su kwata-kwata, kar ki shiga abin da bai shafe ki ba. Hadiya ta ce, Ammi, na gamsu. Ammi na gama magana sai ga Maimuna ta faɗo ɗakin kamar wata mahaukaciya. Tsayawa ta yi ta riƙe ƙugu ta ce, na ji dukkan maganganun da kuke yi, munafukai kawai, Allah ya kama ku. Wato a mallake shi a raba mu da shi ko? An kawo ki cin arziki za ki fara zaƙewa, ke kuma uwar banza mai goya wa 'yarta baya ta yaƙi dangin miji. Ai wallahi na yi nadamar ma amincewa da aurenki. Saboda baki san cewa naki auren zai mutu ba ko? Maimuna, don Allah na roƙe ki ki fita daga harkata, ba ni ce na kashe miki aure ba, ba ni na ce ki yi sharri Allah ya kama ki ba. Ki je ki ji da zawarcin ki na illa nadiran, ki bar ni na ci aure na a kwanciyar hankali don Allah. Kafin sa ankara sai ga Maimuna a gaban Hadiya. Kamo wuyar rigar Hadiya ta ce, dan ubanki sai kin bar gidan nan, wallahi tallahi sai kin fita tunda ba gidan ubanki ba ne. A fusace Hadiya ta tsinka mata mari, sannan ta ture ta daga jikinta. Dama ji take da ƙarfi da cikin nan, yau Allah ya kawo abin da za ta huce. Nuna Maimuna ta yi ta ce, ke idan kina cin ƙasa wallahi ki kiyayi ta shuri, ba gidan ubana ba ne amma zama daram. Baki san wace ce Hadiya ba ko? To ki je ki tambayi wace ce ni. Shegiya mai baƙin hali, yar muguwar mace. Ammi hana Hadiya magana take yi, amma tuni idan Hadiya ya rufe saboda bacin rai. Hannunta har rawa yake yi, duka kawai take so ta yi. Maimakon Maimuna ta yo kanta sai ta nufi Ammi. Tsayawa ta yi dab da Ammi ta ce, kin ji kunya wallahi, a gaban ki yarki ta nuna bata koyi tarbiyya ba, babu mamaki a jinin ku yake, tunda ke ma tsabar rashin tarbiyya cikin shege kika yi, kika gudu kika yi aure. A fusace Hadiya ta kai wa Maimuna naushi. Baya baya Maimuna ta yi, Hadiya ta sake naushinta a ciki sai da ta faɗi. Ko nauyin cikin jikinta ba ta ji, haka ta haye kan Maimuna ta dinga kai mata duka da mari, tuni ta fasa mata baki, jini na fita daga hancinta. A tsorace mahaifiyar Hadiya ke janta, amma ta kasa ɗaga ta daga kan Maimuna. Salati kawai take yi domin dama ta san halin Hadiya, musamman idan aka taɓa aminta. Sai da Maimuna ta kusa suma, sannan Hadiya ta tashi daga kan ruwan cikinta, ta kudindima mata ashar ta ce, idan baki fita daga gidana ba wallahi sai na illata ki, yanda ba za ki sake son kallon kanki a madubi ba, yar gidan jakai kawai, banza jahila. A can ɓangaren mai jego kuwa kwanaki 2 suka rage kafin suna, wanda a lokacin nan duk wasu family ɗin mom na nesa duk sun zo Abuja. Shirin suna ake yi yayin da mai jego ta zama 'yar kallo. An raɗa ma baby suna Abdulmalik da Abdulhakim, sai dai ana ta musu akan nickname ɗin da za a sanya musu. Ni dai na bar musu wuka da nama, tunda yaran ma na zama 'yar kallo a wurinsu. A cikin kwanakin nan kullum sai na sanya sabon kaya wanda duk ban san an ɗinka su ba, sai dai kawai na buɗe wardrobe ɗin Rauda na ɗauka. Ko gida ban buɗe ba tun da na dawo, Sarauda dai na zuwa. Kayan barka kuwa tun ina mamaki har na daina. Ranar farko wata friend ɗin mom wadda mijinta abokin dad ne ta zo da baby walker guda biyu. Daga nan fa aka fara bajinta, kowa yana iya yin sa, da masu yi don Allah, da kuma masu yi saboda a ce sun yi, da kuma masu yi saboda a ce sun kere na wasu. Kuɗin barka mafi kankanta da na samu shine 20,000, daga 50,000 zuwa sama ake bani, banda kayan yara da kuma nawa. Kafin suna na samu zannuwa guda 16, banda masu janyo trolley cike da kayan babies. Kai, talaka yana shan wahala a rayuwa, wata ma baiwar Allah haka za a dinga binta da omo kullun 10 kullun 50. Kuma wai a hakan ta fi ni buƙata. Amma ga suna ana kawo min ko godiyar kirki ba na yi, domin na lura haka tsarin yake, ka nuna cewa ka fi ƙarfin abin shine girma. Tun abubuwa na min wani iri har sun zamar min jiki. Gida ya cika da ma'aikata a daren ranar suna. Tunani kawai nake yi mai gobe za ta yi holding, domin kullum mam na kan waya tana faɗin haihuwar da na yi. A family na ɓangaren su mama ba su zo ba, domin cewa suka yi wai su ma sai sun yi suna a can. Saboda haka kwana 3 bayan sunan zan tafi Kano a yi wani sunan na daban, sai ni yar gata, Allah sarki na Bilkisu. Kwalliya aka yi min sosai kamar wata sabuwar amarya. A bayan gida aka yi decorating kamar aure na za a sake yi, ga katifa katuwa da zan zauna. Sai dai bambancinsa da aure na kawai gadon babies na gefe na. Yau dai na samu na ɗauki babies ɗina saboda hoto, amma da zarar an yi nake mai da su gadonsu domin sun yi kyau sosai a gadon. Gado ne guda ɗaya amma ta ciki an raba shi biyu. Light blue ne kalar gadon, haka ma kayan jikinsu. Bedsheet ɗin kuma da kayan jikinsu ya zo. Sai yau na ƙare musu kallo, kamanninsu ɗaya sak na mahaifinsu, sai dai kalar ta bambanta. Maimakon farin mahaifinsu sai suka yi wata kala mai kyau kamar jariran Black Americans. Yawancin mutane idan suka kalle su sai sun sake kallo na.
Yanzu da gaske munin nawa ya kai haka? Ni abin ma ya fara bani haushi wallahi. Aliyu ne ya matso tare da wani abokinsa, ina shirin tashi. Zama ne muka gaisa, abokin ya leƙa gadon sannan ya kalle ni ya kalli Aliyu. Murmushi ya ce, "Wow, masha Allah, kayi gaskiya. Ato ba na faɗa maka ba, idan ka je ka auri kalar ka aljanu za ku haifa. Dubi fa kafi ni haske, sannan ka je ka auri irin ka. Sorry man." Dariya ne na kalle su, kafin su tafi sai ga Rauda ma ta zo da friends ɗinta. Zama suka yi, Rauda ta ce, "Sanda zama mai jego." "Yauwa anti Rauda. Sai niyyar tashi nake yi amma mutane sun hana ni, ko za ki zauna a madadina na je ban ɗaki?" "Babu matsala, amma ku fara gaisawa da Intisar." Gaisawa muka yi, na karɓi bebinta. Da alamu ita ma bata wanda da haihuwa ba, yarinyar fara ce kal. Dariya nai da na tuna wata magana da wata ke cewa kyakkyawa ya auri kyakkyawa sai su haifi aljanu, mu kuma munanan to mu haifi me? Domin wannan yarinya tubar kalla, lips ɗinta ja ne ga kuma gashin kanta baki sosai. Duk da na san ba su fi kwanaki 40 ba, amma an gyara mata kanta yayi kyau sosai. Sai faman baccinta take yi. Abdulhakim ta ɗauka ta ce, "Masha Allah, Rauda, gaskiya yayanki ya iya breeding." Kallo na ta yi har da maraicewa ta ce, "Don Allah anti Bilki, mi exchanging, ki bani ɗaya na baki wannan tsohuwar, kinji?" Dariya nai na ce, "Babu komai, ga maman su na Rauda, dukkan abin da ta ce ya zauna, ki zaɓi wanda kike so kawai." Shafa fuskar Abdulhakim take yi ta ce, "Wallahi yaran sun bani sha'awa sosai. Haba, shi yasa na jima muna ta koɗa kalar yaran, a tubar kalla. Kalar kwai ce da su. Abinka da mun saba ganin farare, ya kamata dai a family a fara samar mana da wannan kalar gaskiya. Kai ni na bawa Khadija ɗaya ma." Tashi nai ina murmushi, na ga wasu sun doso mu, da sauri na bi ta baya na nufi gida domin tun kusan awa ɗaya nake so na je gida. Na fito daga ban ɗaki kenan na ji wasu suna hira a falo, makalewa na yi jin an ambaci matar Aliyu, na kasa kunne. Ni fa na yi mamaki da suka ce wai 'yar gidan Uncle Ibrahim ce da ya rasu. Na san dai ta yi aure a baya, amma ban san yaushe ta fito ba har Aliyu ya aure ta. Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Ni na ji labarin ta fito tunda ina yawan zuwa Kano, sannan kuma akwai anti ɗinta a friend ɗina ce, ni dai kamar ce min ta yi rashin haihuwa ne ya sa aurenta ya mutu, amma ba ma wannan ba, yanzu Aliyu duk ruwan idon nasa ya rasa wa zai aura sai bazawara? Ya gama kumfar baki shi a cikin family zai aura, amma ya je ya auro wannan? Na farko ba class ɗinsa ba ce wajen kuɗi, je nake ma inda ake rikonta bai fi vice quarters na gidan nan ba. Kuma ma ya aka yi ta haihu bayan an ce ba ta haihuwa, sannan kuma wai maza, wallahi duk a zatona idan za ta haihu ma mata za ta haifa. Tunda kin ga dad shi kaɗai ne namiji, sannan mu ma namiji ɗaya ne da mu, haka Antu Batul ma ɗaya ta haifa." Tsaki wata ta yi ta ce, "Wai ko me naku a ciki ne? Tunda yana santa, Anti Batul na santa, Sarau da ma suna santa, ke hatta daɗi yana santa, ta haihu kuma ta haifa musu abin da suke so, ko kuma na ce abin da muke so har guda biyu ma, maimakon mu yi murna sai kuma ku dinga gulmarta. Haihuwa fa ta Allah ce, ni wallahi ina musu addu'a ma Allah ya karo musu wasu mazan ta yi ta haifar su. Kuma nuna ba ku ji daɗi ba, ba zai saka ta daina haifa ba wallahi. Idan Anti Batulu ta ji, kun san abin da za ta yi muku wallahi, kamar ba ƙannanta ba. Haba da Allah sisters, gaskiya wannan yawa kuke yi." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta faɗa,
Zuciya ta faɗa,
ke ta